Abun kunya ne a gare ni.
Abun kunya ne a gare ni.
Yin amfani da miyagun ƙwayoyi ko muggan makamai a cikin al'umma a lokacin zaɓe ba daidai ba ne.
Kada ka sake wani ya yaudare ka ko ya ja hankalinka don baka kayan maye.
Ya kai ɗan uwana, kamata yayi mu tashi tsaye tsayin daka domin ba da gudunmawarmu da jajircewarmu ga jami'an tsaronmu domin gudanar da zaɓen yankinmu lami lafiya.
Kada ka zamo ɗaya daga cikin waɗanda za a ba wa muggan makamai don firgitar da al'umma lokacin da ake gudanar da zaɓe.
Don biyan buƙatar wani can wanda 'ya'yansa da jikokinsa suna cikin inuwa, kai kuma kana cikin rana.
Ina amfanin baɗi ba rai idan har hanya ce mai kyau, mai yasa babu ɗaya daga cikin 'yan uwansu ko kuma 'ya'yansu waɗanda za su taya mu don ganin sun cika burinsu?
Ya kamata mu yi tunani don gudun faɗawa halakar duniya da ta lahira.
Mai abin faɗa baya faɗa, ƙuri'arka 'yancinka.
Wannan saƙon ya zo muku ne kai tsaye daga Abu Yasir Institute.
Don tuni ga al'umma baki ɗaya domin mu gudu tare, mu tsira tare.
Ubangiji Allah ya saka musu da mafificin alkhairi. Amin summa amin.
Abu Yasir Institute, Knowledge and Development for All.